أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da bahasin da muke akan wannan aya mai girma, ga wani ishkali da shi ma wasu daga cikin malama suke kawowa. Suke cewa tunda kun ce Amirul Mu'minin ya ba da sadakar zobensa ne, sai wannan aya ta sauka ta yabe shi kuma tana nufin wilaya, suka ce to ai wannan ma aibata Amirul Mu'minin ne. Imamu Alin da muka san shi da zuhudu da taƙawa, yaushe zai ba da kyautar zobe wanda wannan zoben yana da matuƙar tsadar gaske? Suna cewa zobe ne khatam thamin, zobe ne mai tsada. Ya ina Amirul Muminin ya mallaki irin wannan zoben da har zai yi sadaka da shi? Wannan ya saba da sirar Amirul Muminin da muka sani ta zuhudu da gudun duniya da rashin mallakan abubuwa masu tsada. Ina ya samu wannan zobe mai tsadar gaske da har ya sadaka da shi? Na farko sai mu ce wannan da'awar taku na cewa zoben da Amirul Muminin Aliyu bin Abi Talib alaihi salam ya bawa mabukaci sadaka har aya ta yabe shi, ba zobe ba ne mai tsada, domin babu ruwaya mu'tabara da take tabbatar da da'awarku. Idan kuna da wata ruwaya mu'tabara da ta tabbatar da cewa zoben da ya bayar samin ne, zobe ne mai tsada, to ana buƙatar ta ku tabbatar da ita tare da ishkalinku. Amma sam ba zobe ba ne ba samin, zobe ne adi da kowa yake iya mallaka a wannan lokaci, kuma shi ne ya bayar da shi. Kamar yadda kuka faɗa, ya ba da zobe mai tsada irin wannan da kuke ambata ya yi karo da zuhudin Amirul Muminin da aka sani, wanda yake rayuwa da busasshiyar gurasa da ruwa. Yaushe zai mallaki irin wannan zobe? Ku da kanku kun kore wannan daga gare shi. Ba yanda za a yi in har kun yarda da zuhudin da kuke da'awan yana da shi, to ba zai iya mallakan ko wannan zoben da kuma kuke da'awan shi muke nufi ba. Babu ruwaya akan wannan da'awar taku. Sannan irin wa'annan al'amuran masu tsadar gaske a lokacin saukar wannan aya, musulmi ba su fara mallakar su ba. Baitul mali na musulmi ba shi da ƙarfin da har zai iya wazza'awa sahabbansa irin waɗannan kayayyakin masu tsada na zinare da azurfa mai daraja ta ƙololuwa. Domin a lokacin musulunci baitul malin shi bai yi ƙarfi ba, sahabbai ba su mallaki sarwa da har za su iya mallaka irin wa'annan abubuwa sai bayan an buɗe Farisa, an buɗe Rom, wanda a wannan lokaci duka wannan bai faru ba. To yaushe musulmi suka yi yaƙi, a ina suka samo irin wannan ganimar da har aka zo aka yi rabon irin waɗannan kayayyakin da Amirul Mu'minin ya mallaki wannan zobe ɗin? Ba a samu wannan futuhat ɗin da har musulunci samu irin wannan dukiyar da Amirul Mu'minin zai mallaki wannan ba. Sannan idan kun ce zoben nan nashi mai kyau mai tsada shi ya ba da shi, shi ma wannan za mu koma ishkalinku na baya. Mu ɗauka mai tsadan ne sai ya bayar da shi, wannan baya kore tawali'unsa, bal yana ƙara tabbatar da zuhudinsa cewa abin duniya bai dame shi ba. Domin me? Ba kowa ba ne ba zai iya ɗaukar abu mai tsada ya bayar ga mabuƙaci. Amirul Mumin inda yake rayuwa da mafi ƙasƙancin abinci har ya mallaki irin wannan zoben mai tarin tsada, amma ya iya sadaukar da shi zuwa ga mabuƙaci a wani hali na matsi, to lalle wannan shi ma siffa ce da ya kamata a yabe shi da ita. Sannan idan abin zargi ne, me isa aya ta yabe shi akan haka? Yaban da aya ce wa aikin ya kore dukkan irin wa'annan ishkalat ɗin da za a jinginawa na cewa zoben mai tsada ne, ko kuma zoben yana da ƙololuwar daraja, ya zama to kamar almubazzaranci yayi, ko kuma a riƙa shigo da tuhumar ina ma ya mallake shi. Wannan duka baya cikin ƙa'idar hankali, ba kuma ya cikin ƙa'idar tattaunawa da mutum zai ishkalin da hankali zai karɓe shi. Da haka wannan zobe, zobe ne adi da kowa zai iya mallakan shi. Sannan kuma bayarwar da Amirul Muminin ne yana ƙara tabbatar da zuhudinsa da tawalu'unsa da ƙanƙan da kanshi da sukan shikan da yawa duniya, ya ce ta tafi ta yaudari waninsa amma ba shi ba. Shi yasa ya ɗauka wannan zoben ya bayar da shi zuwa ga mabuƙaci. Saboda wannan ishkal ɗin naku ba ishkali ba ne ba abin karɓa. Ishkali na gaba wanda shine yafi kowanne abin dariya da ban mamaki, suke cewa to ai ya za a yi ku ce allazina amanu tana nufin Amirul Mu'minin, bayan allazina siga ce ta jam'i, ya za a yi amfani ita kuma ga mutum guda ɗaya? Wannan yana tabbatar da raunin masu wannan ishkal ɗin a wajen fahimtar yaren Larabci. Alƙur'ani da Larabci aka saukar da shi, don haka Ubangiji ya yi amfani da dukkan asalib da Larabawa suke iya yin magana da su a lokacin. Larabawa sun shahara, sanannen abu ne a wurinsu me su faɗi magana da sigar jam'i amma suna nufin abu guda ɗaya. Wannan ba wani abu ba ne ba wanda yake sabo a duniyar Larabawa. Kamar yadda Al-Mufassir Ibn Ashur yake faɗa, yake cewa Al-khitab bi sigatil jam'i li qasdi ta'zim dariqatu arabiyya. Yace yin magana da sigar jam'i domin girmamawa hanya ce ta me? Hanya ce ta Larabawa, uslubi ne na Larabawa. Abu ne guda ɗaya, amma in ana so a girmama shi, a nuna yana da wata kima da matsayi, sai a yi mishi amfani da me? Da sigar jam'i. Da haka ba wani abu ne ba sabo. Larabawa da suna amfani da wannan usulubin. Sannan shi ma Ubangiji Maɗaukakin Sarki ba kurin a nan ne ya yi magana da sigar jam'i kuma yana nufin abu guda ɗaya ba. Kamar yadda yake a tafsirul Baharul Muhit, akwai aya da Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake cewa thumma afidu min haythu afadan nas. Thumma afidu jam'i ne na me? Na mutane. Afidu min haythu afadan nas. Amma duka malamai suka ce me wannan afidu din a lokacin da aya ta sauka tana nufin wa? Tana nufin Annabi Ibrahim, wasu kuma su ce Annabi Adam. Kenan mutum ɗaya ne, amma Allah ya ce mishi afidu, yi amfani da me? Da sigar jam'i. Sannan Sa'alabi a cikin littafin Fiqhul Lugha, shafi na 364, shi ma ya kawo wata aya yake cewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana cewa ma kana lil mushrikina an yu'ammaru masajidallah. Masajidallah jam'i ne, masajid. Amma me ake nufi? Yace ana nufin Masjidil Haram shi shi kaɗai. Ubangiji ya yi itlaƙin lafazin jam'i akan mufradin masallaci guda ɗaya. Kenan ba sabon abu ba ne ba a duniyar Larabawa su yi amfani da uslubin jam'i, sigar jam'i, kuma suna nufin me? Suna nufin mufradi guda ɗaya. Da haka da Ubangiji allazina amanu yana nufin Amirul Muminina, wannan ba sabon abu ba ne ba a uslubin Qur'ani, ba kuma wani abu ba ne da ya saɓawa sunnar Larabawa ba. Wannan kusan su ne ishkalolinmu na ƙarshe. Insha Allahu a zama na gaba za mu yi ƙoƙari ko mu ɗauki wata aya ɗin wacce za mu fara tattaunawa a kanta. Muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu kurakuran da muka yi a ciki. Muna shirin karɓan gyararraki, kuma Allah Ta'ala ya kankare su, ya haɗa mu a cikin ladan da masu sauraro gabaki ɗaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli.